إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗo mu a wannan jiha ta Jigawa, a kuma wannan gari mai albarka, garin Kazaure, a kuma wannan rana ta Laraba, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444, 28 ga watan tara 2022. Kamar yadda Dr. Abdulkadir Kazaure ya gabatar cewa munasaban wannan gayyata shine wasu abubuwan alheri da suka faru, daga cikinsu akwai aure. Kuma dama muna ta cewa a yi aure, kuma muna ta zuga mutane su yi aure, muna ta ƙara zubo ayoyi da hadisai domin a yi aure, saboda in ana aure kashe zina ake, dama kishiyan juna ne. Saboda haka Allah ya ƙaro mana arziki da wadata da zaman lafiya, a ci gaba da yin aure, a ci gaba da raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci. A kawai abin da yake shine Allah ba mu ikon kula da matan da kuma kula da 'ya'yan, ne musu tarbiyya irin ta musulunci, su sami ilimi, samu tarbiyya. Kada mu haifi 'ya'ya ko mu zubar da su akan hanya. Musulunci bai yarda da wannan ba. Da safe na gabatarwa da mata lacca mai taken mata a cikin Alkur'ani, kuma a ƙarshen wannan lacca tawa na yi musu tambayoyi guda 10. To ku kuma zan muku hatsin bara ne, abubuwa zan kawo muku guda 30, kuma a ƙarshe kuma zan muku tambayoyi, amma ku ko sisi ba zan baku ba. Kawai wanda ya amsa addu'a zan masa addu'a ne, kuma ban san addu'a ita isa ko? Yawwa. To abu na farko shine za mu tattauna akan nawaqidul islamul ashara, abubuwa guda 10 da in ka kuskura kana yin ɗaya daga ciki to musuluncinka yana cikin garari. Gaba ɗaya musuluncin naka fa yana cikin garari, da sallarka, da azuminka, da hajinka, da tauhidinka, da aurenka, da kasuwancinka, da sada zumuntarka, da bin iyayenka, duka musuluncin da kike gabaki ɗaya in kana yin ɗaya daga cikin ɗayan goman nan, ba wai goman gaba ɗaya ba, ɗaya daga cikin goman nan in kana yi musuluncinka yana cikin barazana. Gaba ɗaya musuluncin, domin kowane ɗaya daga cikin wannan yana rushe musuluncin mutum ne gaba ɗaya. To kun ga sai mu roƙi Allah ya tsare mu ko mu san su. Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawqihi. Wani malami ya ce na koyi sharri ba dan nai sharri ba, sai dan in tsara kaina. Wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Wanda bai san bambancin sharri da alheri ba zai iya fada cikin sharri ya ɗauka alheri ne. Kana nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makafata an aqa fihi. Huzaifa ya ce mutane suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me aikin alheri mu je mu aikata, ni ko ina tambayan sa meye sharri domin na san shi, in na san shi to ba zan fada da gangan ba. Saboda wannan lacca ɓangaren ta na farko na ce muku kashi uku ce. Kashin farko su ne waɗannan abubuwa guda 10 da suke warware musulunci. Wanda zai iya haddace su da kai ya haddace, wanda zai iya ɗauka ya ɗauka, wanda zai iya rubuta ya rubuta.
Kuma littafi ne dama Matnu Nawaqidul Islam. Babban malamin musuluncin nan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi shine ya wallafa wannan littafi, kuma ya shiga duniya tun daga wancan karni har zuwa yau. Malamai suna karantar da shi a majalisosinsa da darasi. Bai da yawa, 'yan shafuka ne kaɗan, amma kuma yana kunshe da ilimi mai tarin yawa. Malam ya ce ilam anna nawaqidal Islami asharatu nawaqid. Malam ya ce kashina abubuwan da suke ware musulunci guda 10 ne. Abubuwan da suke ware musuluncin mutum guda 10 ne. Allah ka tsare mu. Al-awwal ashirku fi ibadatillah, taranyantar da Allah da wani a wajen bauta. Ai musulunci gaba ɗaya la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi shi ne musulunci. Ai ragowan duk akan wani aka gina su. In ka ce la ilaha illallah, me ka ce kenan? Me fassarar la ilaha illallah? Ba abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Ai kalma huɗu ce, la ilaha illa Allahu. Ta fara da la, ta fara da Allahu. Suna biyu, harafi biyu. La da illa hurfa ne, ilaha da Allahu sunaye ne. Kenan harafi biyu da suna biyu. Amma akwai wani suna ƙwaya ɗaya da ba a faɗa ba ciki, shine haqqun. La ilaha haqqun illallah. Kana kaddara haqqun a zuciyarka. In ka ce la ilaha, sai ka kaddara haqqun illallah. Ba in bauta da gaskiya sai Allah, saboda a cikin kalman da gaskiya bata zo ba, amma ana kaddara da gaskiyan saboda akwai waɗanda ake bautawa ba da gaskiya ba. Wanda ya bautawa aljani, ko ya bautawa mala'ika, ko ya bautawa mutum, ko Tsumburbura, ko inna uwasu, ko mai danko, ko barahaza, ko malam Alhaji, ko Tsumburbura, ko malam Rafi, ko aljana mai kaza, ko sumbuka, ko aljana yan Madabo, ko ya je tsafi, ko ya sihiri, ko ya shiga harkar neman tabarruki da kaburbura, ko da wasu abubuwa da musulunci ya hana, duk wanda yana cikin layin bautawa wani ba da gaskiya ba. Shi yasa tun muna yara muke ganin mata suna zuwa suna karantar da iyayenmu ma'ana la ina ma'anallah, la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Shine la ilaha illallah, la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Ma'ana kenan. Shi yasa baka iya ma'ana ba ko a da kana cikin hatsari, to balle yanzu kuma da ma'ana ta ƙara fitowa. In ka ce la ilaha illallah, alƙawari ka ɗauka, la da illa, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Ma'ana Allah kaɗai zan bautawa. Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu kaɗai zan bi. Kuma da yake cewa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was-sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. In ka ce la ilaha illallah, ka ɗau alkawari ba zan bauta wa kowa ba sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai koya min bautan Allah. Kenan kai hasarin abu biyu, abin bauta da abin biyayya. Abin bauta Allah shi kadai, abin biyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Shi sa malai ya ce abu na farko da ke warware musulunci shine shirka. Shirka, hada Allah da wani. Wato ita bauta iri uku ce: ko ka bauta wa Allah shi kadai, tauhidi kenan; ko ka bauta wa wani Allah shi kadai, kafirci kenan; ko kuma ka gauraya, shirka kenan. Shirka gauraye, cakuɗe. Allah ba son cakuɗe. Ya ce ana agana shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce ba na son shirka. Duk wanda ya yi min aiki amma ya shigar da wani a cikin aikin, to ba na so ne, ba na son tarayya. Allah baya son kishiya. To amma yake son kishiya ne? Duk kowace ƙasa shugaban ƙasa ɗaya ne. Yau ka sanar kai shugaban ƙasa na biyu ne, kaga abu mamaki. Kowace jiha gwamna ɗaya ce, kowace local government chairman ɗaya ne, kowane ward kansila ɗaya ne, ko mai unguwa.
Ba wanda yake santa. A gidanka ma wahadaka la sharika laka. A gidanka ma baka da abokin tarayya. Yanzu kaga wani yayi cefane ya shiga gidanka, ko ka zo ka tarar da matarka wani a bakin gado yana cin abincinka ana masa fifita. Wani ne a bakin gadonka yana cin abincinka, matarka tana masa fifita. Yayi maka me? Ya ma shirka. Tagafiru aula tagafiru? Ma tagafiru. Gaba baka son shirka. To inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Duk laifin da kai a duniyan nan ka mutu kana yi, ka mutu kana shan giya ko ka yi zina ko ka yi caca, amma kana da tauhidi, wannan duk ba zai hana Allah ya yafe maka bai saka aljanna. Amma in ka mutu kana shirka, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Shi yasa Allah zai kira Annabi Isa ya ce, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahayn min dunillahi? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Masu bauta Annabi Isa, Allah zai kira shi tambaye shi cewa Allah ban sa su ba, ban san sun yi ba, ban sa su ba, ban umarce su ba, ba kuma da yadda ta aka yi ba. Da haka duk wanda suka bauta Annabi Isa sun ci ƙasa, ba da izinin sa aka yi ba. To haka duk mafi yawan waɗanda aka yi musu shirka, waɗanda ba su sani ba, ba su ba da goyon baya ba, to ranar alkiyama Allah ya kira su za su wanke kansu. Waɗanda kuma da su aka yi, su suka yadda ko suka ba da ƙofa ko suka amince ko sun san za a yi ba su hana ba, to sai a haɗa su gaba ki ɗaya a danna su wuta. Allah ka tsare mu. Allah kaka bari mai maka shirka, Allah kuma ka tsare mana tauhidinmu da imaninmu. Wa minhu zabhu li ghairillah. Daga cikin nau'in shirka akwai mutum ya samu akuya, boka ya ce maka nemi bakar kaza ko baka akuya ko bakin rago, ka tafi gindin bishiya ka yanka. Yanzu lokacin tsafi ne, matsafa idan an kusa zaɓe na siyasa to lokacin cin abincinsu yayi. Wani zai ce yana son ya koma kujerarsa, wani kuma zai ce yana son ya karɓi kujerarsa, wani kuma yana son ya tura wane ya hau. To boka yanzu suna nan sai su ce ka je ka samu kuraye masu rai guda huɗu, a je a sa musu abin nan a baki a ɗinke, ko a ce je ka fasa kabari kai kaza, ko kai wanka a makabarta, ko ka taka Qur'ani, ko ka yanka jini, ko ka sha na jinin jariri. Yanzu na yara za su yi taɓata. So da wani ba shi da imani, wani zai roƙi Allah, ya Allah na fito takara na tsaya zaɓe, idan ka san zan zama alheri ga al'umma Allah ka ban nasara, in ba zan zama alheri ba Allah ka musanya da wanda ya fi ni. Haka zai kawai sai shiga kamfen. Wani kuma sai ya je an ce masa kai dubo mun. Duban na akwai masu yi da hannu, akwai masu yi da taurari. Wani hannunka zaka buɗe in zaka ci zaɓe zai gaya ma. Wani kuma taurari zai duba, wani sunanka zai ambata da ranar da aka haife ka da sunan mahaifiyarka. Wani kuma ƙasa zai zuba, wani zai ma ramlu, wani ya maka tanjim, wani ya maka ga sunan iri-iri, wani qira'atul yad wal kaf. Duk waɗannan nau'i ne na dama munajjimun da arrafun da kuhan, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda duk ya je gidan ɗan duba ko boka ya tambaye shi akan kasuwanci ne, sawa'un akan mulki ne, akan kuɗi ne, akan tafiya ne, akan aure ne, maimakon kai salatul istikhara ka gaya wa Allah zan yi aure, Allah inda ta alheri ka tabbatar, Allahumma ni astakhiruka bi ilmika, ka je Allah ya maka duba. To waye mai duba kenan? Allah shi yake dubawa, shine Allamul guyub. Ka tafi Allah ya maka duba, akramaka Allah. Allah shine mai yin duba, saboda shi ya san jiya ya san yau, wa asirru qawlakum aw jahru bihi innahu alimun bi zati sudur. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka je ka ba Allah dama ya duba maka kasuwancin nan da zaka fara, Allah ya duba maka. Auren nan da zaka yi, Allah ya duba maka. Siyasan nan da zaka shiga da zaɓen da zaka tsaya, ka je kai sallah raka'a biyu, ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi. Allah an ka san zaɓen nan da zan shiga, ko auren nan da zan yi, ko Tafiyan nan da zan, ko kasuwancin nan da zan fara, ko neman ilimin nan da zan fara, ko kuma noman nan da zan yi, ko kiwon nan, ko matan nan da zan saka, akwai alheri cikin sakinta, ko wacce zan auro akwai alheri cikin aurenta, ko canza gari da zan yi in koma Kano da kasuwanci in bar Kazaure zai fa alheri, ko kuma zan canza daga noma in koma kiwo, ko daga garin nan koma, duka ba Allah zaɓi. Kana rasul yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Jabir ya ce Annabi alaihi salatu wasallam yana koya mana duk abin da za mu yi a duniya mai sallah raka'a biyu, mai karanta wannan addu'a ta istikhara kamar yadda muke karanta Qur'ani. Abinda kawai ba a masa istikhara haramun. Haramun za a masa istikhara? Wajibi ba a masa istikhara, haramun ba a masa istikhara. Dama haramun ne ka bari sai ka istikhara, wajibi ne ka yi sai ka istikhara. Amma abubuwan da suke akwai mustahabbi ne ko abu ne da baka san wanne ne yafi alheri ba, to a wajen zaɓin sai ka ba Allah zaɓi. Maimakon ka tafi wajen boka sai ka ce Allah idan wani abin da zan yi zai zama man alheri, ka tabbatar da shi. Sannan istishara, ka nemi shawara, wata sabbutu kuma ka yi a hankali, ka yi taka tsantsan, ka nemi ƙwararru. So nake in shiga harkar noma, yaya noman nan yake? Ƙwararre ya maka bayani. Bayan ka yi istikhara, ka ba Allah zaɓi, ka yi istishara, ka nemi shawarar ƙwararru, kuma ka yi a hankali, kar ka yi gaggawa, kar ka zuba kuɗinka gaba ɗaya, ɗan zuba kaɗan tukuna ka gani. In ka ga abin yana tafiya sai ka ƙara. Kar ka sai da gidanka, ka sai da mota, ka sai da komai, an maka roman baka cewa ana samun kuɗi, sai ka shiga kuma ka zo ka tafi gaba ɗaya. To ya ce daga cikin shirka azzabahu li ghairillah. Kaka kuskura wani ya baka asiri ya ce ana yanka baka kaza ko baka akuya ko a makabarta ko kuma a kalli guri kaza ko a kira sunan aljani kaza a yanka, ko kuma a ce maka yankan ka tafi guri kaza ka yi shi, ko daidai faduwar rana ko daidai fitowarta. Wani babban malami a harami, yanzu haka yana koyawa a haramin Madina, na ji shi a wani kaset ɗinsa yana ba da wata kissa, ya ce kissar in banda wanda ta faru a kansa maƙocinsa ne kuma shi ya gaya masa, ya ce da ba zai ba da ita ba. Ya ce abin da ya faru, wani maƙoci ne da maƙoci, sai ya zama ɗaya yana da kuɗi amma ba shi da rumfa, ba shi da, baya noma, baya kiwo, baya sana'a, amma kullum facaka yake da kuɗi. Shi kuma wannan maƙocin ɗayan kullum yana zuwa kasuwa kuma kuɗin ba su taru ba, kuma ga wannan baya komai ya tara kuɗi. Sai da ne ya sallama da shi ya ce, wai ni kan wace sana'a kake yi ne? Naga kuɗin naka sai ƙara burin ƙasa suke, amma ni ban ga ana siye ba, ban ga ana siya, ban ga ana cas ba, ban ga ana as ba. Ba cas ba as, ma'ana ba kasuwanci ba noma. As shine kiwo ko? Cas kuma fa kasuwanci, ba cas ba as. Ita saboda haka me yake faruwa? Ya mashiru. Ya zo ya ƙara shi, ya dame shi da naci. Sai ya ce masa, in na gaya maka abin da nake in samu kuɗi za ka yi shiru da bakinka kuma kai ma za ka yi? Ya ce eh. Ya ce to ka dawo gobe. Da ya dawo sai ya ce masa, aljanu nake kira, suke bani umarni nake yi, shine su kuma suke bani kuɗi. Ga sunayen aljanun, ka tafi gindin teku, sai rana ta zo dab za ta faɗi, ka hango ta ga ta can za ta faɗi, sai kai ta kiran sunan da na baka ɗin a rubuce. In ɗauka ya ilu ne, in dauya sa, in dardaka ya ilu ne, in farta ya ilu ne, kai ta kiran aljanin. Ranan nan tana gama faɗuwa, shi kuma za ga ya fito daga ruwa. Sai tambaye ka me kake so, sai ka gaya masa kuɗi kake so, shi kuma zai gaya maka abin da za ka dinga yi zai kawo maka kuɗi. Shi ke ne tafi bakin ruwa da wannan lazumi da aka bashi na kiran shaidanu. Ya je ya tsaya yana kallon rana. Ka san idan a fili ne zaka ga rana kamar wani guri ta faɗa haka. To ga ta can ta yi ja ɗin nan, ta fara tafiya, ga rabinta nan ya ɗan shiga. Sai fara kiran sunan aljanin, ya ta kiran sunan aljani, yana ta kiran sunan aljani. Rana tana gama faɗuwa kawai sai ya ga a wani abu ya fito daga cikin ruwa. Sai ya zo gabansa ya ce masa, kana ta kiran mu, me ya faru? Sai ya ce buƙata ce. Me kake so? Ice kuɗi. Ice ba matsala, amma za ka daina sallar la'asar? Sallah ka maida ita huɗu. Mun yadda ka yi asuba, ka yi azahar, amma ka kai la'asar, ka yi magariba, ka yi isha. Abinda muke so kaɗai kenan kai yanzu.
Ya yi shiru, ce kai, sallah ina, ce ina tab sallah ce. To shikenan, ba ka so zan yi tafiya ta. Ya ce a bana so. Shikenan ya koma ruwa. Shine da yake gaya malamin, yace malam, ni a kaina wannan kisa ta faru. Ya zo harami yake gaya masa, ka ji abin da makoci na yake tafa caka da kuɗi, ashe shedanu yake bautawa. Wani su ce ma ka taka Qur'ani, wani sai ka je ka kashe jariri, wani sai ka je ka rubuta Qur'ani da najasa, wani sai ka jefa cikin najasa. Yasa ka ga a wasu guraren da ake tsafi ake ɗaukan Qur'ani izu 60 a jefa a masai ko a jefa a cikin ƙazanta. Wani da aka turo min wani ana ɗinkewa akuya baki da ranta, ga ta an sa mata layu, an sa allura basilla da zare na lilo, ana ɗinke bakin akuya. Kai da gani ka san tsafi ne. Wani kuma ya nuna min jangwala gwada, an tsira masa allura ta fi 100 a jikinsa, jangwala gwadan nan da gani ka san mugunta ne. Wani kuma ya je gidan tururuwa ya ga an aje wani nama da allurai, an rubuta sunan wani mutum. Wani kuma a cikin juji ya ga an sa jaɓa da sunan wata da wani. Wani kuma a masai ya ga an jefa layu. Malam, mutum wajen son duniya ba abin da ba zai ba wallahi. In dai ka sa duniya a ranka, wallahi ba abin da ba za ka yi ba. Za ka yi kafirci, za ka yi shirka dan ka samu abin duniya. Sai ka gama tara ka faɗi ka mutu, ka je kuma Allah idan na ka auta har abada. Saboda haka mutum ya yi haƙuri da inda ya samu kansa wallahi. Kaga kuskura fushi ko damuwa ko talauci ko ɗaukan fansa ko sai ka zama kainewa ne ya sa ka yi ridda ka fita musulunci. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا. Nabi wanda ya sanya tsakaninsa tsakanin Allah, ya sanya wasu ‘yan tsaka-tsaki, yana kiransu, yana roƙonsu su cece shi, kuma yana dogaro da su. Duk wanda ya sanya wani ya ce ai ni ba zan iya ɗaga hannun gaya wa Allah ba, sai dai in gaya ma wanan, wanan ya gaya wa Allah, in jiwa. Za ka iya cewa dai da Allah roƙa min Allah, amma ba shi ka roƙe shi kuma ya roƙi Allah ba. Wannan tsaka-tsakin ko mutane ne ko aljanu ne ko shedanu ne ko mutanen ɓoye ne ko iskokai ne ko ma me, ka roƙi Allah direct. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Wani malami ya ce Allah ya alƙawura huɗu, alƙawari huɗu Allah yi. Duk wanda ya bi Allah alƙawarin nan, Allah zai cika alƙawarinsa. Alƙawari na farko ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Alƙawari na biyu ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, ni kuma na muku alƙawari in kun roƙe ni me zan amsa muku. Sannan na uku, alƙawarin da Allah ya na uku shine wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. In dai kana istighfari kullun, a cikin istighfari kake, to Allah ba zai maka azaba ba. Kullun a cikin tuba kake da istighfari, to Allah ba wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. In kana istighfari, Allah ya ce ba zai mana azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce albarka bi za ku ci. Ɗaya, idan manzon Allah yana nan, to ba zan muku azaba ba, sai ku ci albarkacinsa. In manzon Allah ya koma ga Allah, to abin da ya rage muku ku ta istighfari. Da haka Allah ya sa mana amana guda biyu: amana kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu da kuma kasancewa muna istighfari. So ka zama mai istighfari aƙalla 100 da safe, 100 da yamma, aƙalla kenan fa. Kullun ka istighfari 200 mafi karanci. In ko zaka iya yi ba iyaka ma kai ta yi istighfari, ba a yi masa iyaka. Ya ce duba liman waje da fi sahifatihi istighfaran kasiran. Madalla da wanda ya samu akawun ɗinsa na lahira istighfari ya fi komai yawa. Wani ya tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce da in shagala da tasbihi da in shagala da istighfari, wanne yafi? Sai Sheikhul Islam ya ce idan tufanka tsarkakakke ne, to turare yake buƙata.
Idan tufanka mai kazanta ne, to wanki yake buƙata. To da in fes kake, to kai ta subhanallahi ya bi subhanallahi. In ku kaza a cikin dauda kake, to ka kai ta istighfari, shine sabulun wanki. Ka wanku tukuna kafin ka sa turare. Amma kana ɗoyi kuma kana fesa turare? Yace idan tufanka tsaftatacce ne, to turare ake buƙata. Idan ku tufanka yana datti da dauda, to kuma sabulu ake buƙata domin wanki. Sai ka duba ka ga wanne ne a ciki yafi maka, ko ka haɗa biyun. Sannan na uku, man lam yukaffiril mushrikina aw shakka fi kufrihim aw sahaha mazhabahum kafar. Na uku, wanda bai kafirta kafirai ba, ko kuma yake shakka a cikin kafircin kafirai, ko kuma yake ganin cewa hanyar da kafirai suke bi ita ma daidai ce, wannan zai iya fitar da kai daga musulunci. Domin Allah kafiri dai kafiri ne. An ce wani basakwace ne yake sana'ar trader, to wani Ibo yana zuwa yana siyayya a gurinsa. Shi kuma Ibo duk sanda ya zo, kai kuma ɗan Sakkwato sai ka ce, kai kahuri, kahuri, me kake so kahuri? To sai yaron ɗan Sakkwato shi ma ya ɗauka yake gaya wa wannan mutum kahuri kahuri. Sai yaron yake gaya masa, wannan yaron naka kullum na zo sai ya ce min kahuri kahuri. Yace kana sallah? Yace a bana sallah. Ce to dan kahuri kan kahuri kake. Yawwa. Baka sallah dan kahuri kan kahuri kake. Kafur kafur na mijin kafiri. Kai ba kafiri ba, kafu kafiri kafirci. Kafiri kafiri ne aka rama kalla. Duk wanda bai yarda da Allah da manzansa ba kawai kafiri ne. Saboda haka wanda yake bai kafirta mushrikai ba, ko kuma yake shakka cewa anya ka kafiran kafirai ne, ko kuma yake ga hanyar da suke bi daidai ne, ita ma za ta bulle da su. Duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a aqida da ibada da tauhidi da mu'amala, kawai kafiri ne. Na huɗu, man itaqada anna ghayra hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama akmalu min hadihi. Duk wanda yake jin cewa akwai wata shiriya da tafi shiriyar manzon Allah, ko take daidai da shiriyar manzon Allah, ko wani ibada ko wani zikiri ko wata addu'a da aka kirkira kuma ake kwatanta ta da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan zai iya fitar da shi musulunci. Yasa duk abin da wani zai kirkiro komai kyansa dole ya zama ƙasa da na manzon Allah. Duk wanda ya kirkiro maka wani abu ya kawo maka, ko addu'a ce ko zikiri ne ko salati ne, ba irin wanda manzon Allah ya ba, kai masa tambaya uku. Ka ce daidai yake da na annabi, ko sama yake da na annabi, ko ƙasa yake da na annabi. Tunda dole dai ya zama ɗayan uku, ko su daidai, ko na annabi ya fi, ko wannan ya fi. To idan ya ce maka daidai suke da na annabi, kaga ya faɗa hatsari. In ya ce sama yake da na annabi, ya fatsa hatsari. In ya ce ƙasa yake da na annabi, sai ka ce to yau tsaya a ƙasa, mu bari mai sama. Yawwa. To shi yasa malam ya ce wanda yake ganin wata shiriya daban ba ta manzon Allah ba, ita tafi cika daga ta manzon Allah. Aw anna hukuma ghairihi ahsanu min hukumi, ko yake ganin hukuncin wani manzon Allah daidai yake ko kuma yafi kyau daga na manzon Allah. Kallazina yufaddiluna hukuma tawagit ala hukmihi fa huwa kafir. Kamar wanda yake fifita hukunce hukuncen dawagit waɗanda suka kirkiri hukunce hukuncen da ba na Allah da manzansa ba, kuma yake ga wannan daidai suke da na Allah ko na manzansa, to wannan shi ma ya faɗa ruwa. Alkhamis, man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafar. Duk wanda yake jin haushin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, yana jin haushin addinin Allah, ko yana jin haushin manzon Allah, ko yana jin haushin shari'ar Allah, ko yana jin haushin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san sunna annabi ce, annabi yayi, kuma yake jin haushin su saboda wannan, to wannan shi ma zai yana jefa mutum cikin hatsari. In an ce maka abu na annabi ne, to ka so shi. An ce sahabbai ko abinci manzon Allah suka ga yana ci, suna son kala abincin. An ce ma wani sahabi manzon Allah yana son kulukutu, wannan gurji. Sai shi ma ya ce kai, ina son nema cabbage, ba cabbage ba, ɗayan mai dogon nan, cucumber. Ya ce shi ma yana son sa, saboda ya ji an ce manzo Allah yana son sa, sai ya ce shi ma yana so a dinga sa masa shi abinci. Har ya saba, jikinsa ya saba da karɓa saboda manzo Allah yana cin irin wannan.
As-sadis man istahza'a bi shay'in min dinillahi aw thawabihi aw iqabihi kafar. Sannan na shida, wanda yake yin izgili da addinin Allah ko yake izgili da lada ko da azaba. Za ga mutanenmu suna wannan sakacin, sai mutum ya ce ai ni sallah ta yanzu ta kusa kaiwa Zaria. Sallah kake wa wasa? Sallah abin wasa ce? Ce kai bari tashi wallahi in bubbuga ta, wai in bubbuga ta, ko ba fara? Wani ma me yake cewa? Shaf shaf. Eh, ha? Ya faki ba yawa ba lada ko? Abin da ba yawa yayi lada. Ga mutane suna wasa da kai, ba kai sallah, ai mu namu ta kusa Maiduguri. Sallah abin wasa ce da zaka cilla ta Maiduguri aka maka. A daina wasa da duk abin da aka ce na Allah ne, ba wasa. Ko mutum yana azumi ce kai kai wannan azumi gaskiya wallahi in banda dai kai. Kaga mutum yana posting a Facebook, a WhatsApp, yana izgili da azumi. Wani zaka iya kaiwa ko kai wallahi dai ai kai ta jin maganganu dai na ba'a da izgili. A ce ana yanzu yana lahira, amma wataƙila ma an fara dukan safa. Cewa na yanzu ya rungumi hurul ini. Kaji aljanna ake wa wasa da wuta. Akwai wani ma da ya zo ya karɓi kuɗin wani, ya ce ba ni kuɗi na, ce ka bari in mun je lahira na baka. Ka ji lahirar da ba komai sai aikin mutum. Ya ce wani an je lahira zai bashi. Bayan magana kafirai ce, wa qala la'utayanna malan wa walada. Wani an je lahira zan samu kuɗi sai in biya. In ya cuce ka kai magana sai ce ba an ce lahira za a biya mu ba, ka bari mu je lahira. To mu daina wasa da addini. Shi sa aka samu wani mutum a zamanin Malam Abu Hanifa. Shi wa ɓarawo ne faƙihi, malami ne ɓarawo. In ya sato sai ya sato abu sai ya ba wani. In ya sato sai ya ba wani. Sai aka tambaye shi, ya za ka yi sata ka ba wani? Sai ce a lokacin da na yi sata alhaki nawa na samu? Aka ce ɗaya. In na bayar kuma lada nawa samu? Aka ce 10. Ya ce to kun ga ina da 9 kenan. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Kusan har yanzu akwai 'yan Najeriya da suke wannan lissafin. Akwai wanda ya cuci wani sai ya ce yanzu mu cutar da aka yi mana a Najeriya, an aka je gwamnoni za su biya mu, shugaban kasa zai biya mu, kansulo, to in aka tattara aka biya mu a ciki kai ma sai in biya ka. Lahira kace wannan wasan lahira, har kana jin kana da wani abin da za a baka kai ma ka biya wani, har ka fara cuta a je can ka biya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata matsala a ware ta a nan. Anan zaka iya cewa dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min, dan Allah na cuce ka, dan Allah kai ga rigata, dan Allah kai takani ma, don Allah ka yafe min. Duk za a iya wannan sulhun a duniya, amma kaka kuskura a je lahira da ba su sukan mutane da nauyin mutane a kanka. Amma mutum yana cewa a bari ya je can, wani aka biya shi ma zai biya a ciki. Da Malam Abu Hanifa ya samu labari sai ya zo ya same shi ya ce kai an ce min kana wani sata da wayo. Ya ce eh, to me ya faru? An ce sai kai sata ka bayar sadaka. In an magana sai ka ce lokacin da kai sata an rubuta maka alhaki ɗaya, lokacin da ka ba an baka lada 10. Ya ce to kai ba faƙihi ba ne. Lokacin da kai sata an rubuta maka alhaki, lokacin da kai kyautan ma alhaki aka rubuta maka domin kayan wani ka bayar. Sannan kuma Allah ba zai karɓi kayan sata ba lokacin da kai sadaka da su. Suna kaga asara biyu kai, da aka fiqihun naka bai cika ba. Saboda haka a daina izgili da addinin Allah. Mala ya ce yana cin abin da ke ruguza addini. Ya kafa hujja da qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Asabi as-sihr wa minhu as-sarf wal atf, faman fa'alahu aw radiya bihi kafar. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Dalili na bakwai, sihiri, tsafi, makaru yana cikin abin da yake fitar da mutum musulunci.
Ka je ka sa wa wani makaru, ko kuma kai kai makarin da kanka, kana wa mutane makaru, kana musu tsafi. Wa minhu, daga cikin nau'in sihiri akwai as-sarfu wal atfu, sihirin hadawa da sihirin rabawa. Akwai wani sihiri da ake yi na shanye mace, wani a da ake yi da ka ga mace ka kifta mata ido sai ta biyo ka, sihirin soyayya, ya ce ya shanye ta. Akwai sihirin da za a ɗebi ƙasa na ƙafar da mace ta taka a je a haɗa, duk da kai sai ta bi ka daga gidan za ta rugo da gudu, da ta ji murya kai ta rugo da gudu. Akwai wanda za a kurkura baki, ka je ka ce kai mata sallama, shikenan sai soyayya ta shiga kawai. Akwai wanda kuma za a yi munjaye katin katin, a rubuta sunayenta a tsakiya, hatimin Annabi Yusufa, a mallake ta. Akwai kuma sihirin rabawa, a ce da wane da wane ana son a raba su abokai ne, ko da wane da wane miji da mata ne ana son a raba su, ko da wane da wane saurayi da budurwa ne ana son a raba su. Wannan sihirin yana nan kala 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 a cikin tafan sihiri, da abubuwan da ake harhaɗa su iri iri iri. Za a iya zuwa ɗauki gashinka, ko a ɗauki rigarka ta ciki, ko a ɗauki warin takalminka. Bisa kullum ka dinga takalma ka dinga ganin in suna nan daidai. In ka ga ba wari ɗaya, to wallahi maza ka fara ayatul kursiyu. Za a ɗauka maka takalmi wari ɗaya. Haka rigunanka na ciki ka daina kai su wanki, ka dinga wanke abinka. In ko baka yarda da mai maka aski ban ya gama aski ka karɓi su maka da farcenka da su maka duka dinga karɓa, ka je ka binne abinka. Wani za a ce a kawo su masa da farcensa, wani abu dai da ya shafi jikinsa, ko a ce a kawo rigar da ya sa ya gumi ta ciki, ko ɗan gajeren wandonka a wanke da ruwan za a haɗa tsafin. Saboda haka sarfu da atfu anwa ne min sihir, kuma yin su da yadda da su. Shi sa mala ya ce man fa'alahu, wanda yake aikata sihiri, aw radiya bihi, ko kuma iya da ai sihiri, kafar. Saboda ayar da tace wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗannan mala'iku guda biyu ba sa koyawa wani daga cikin masu koyan sihiri hatta ya kula, har sai sun ce masa inna ma nahnu fitnatu, mu fa jarabawa ne, fala takfur, kanka kafirta. Athamin muzaharatul mushrikina wa muawanatuhum alal muslimin. Abu na takwas da ke ware musulunci, taimakon mushrikai da kuma ba su gudunmawa akan musulmi. Duk komai lalacewa musulmi ya fi kafiri a karama kalla. Dan nago sai su ce ai wannan musulmin ma ƙara ma kafiri da shi. Haba, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ne zaka ce wani ya fi shi? La ilaha illallah fa ita kadai, ita kadai ƙwaya ɗan an ɗora ta a sikeli ranar alkiyama sai tarin jayi sama da ƙasa. Mutum ya ce la ilaha illallah kuma ka ce wani saboda ya ba da abinci ko ya ji tausayi ko ya kaza ka ce wai ya fi musulmi. Wani irin abu muke yi? Dan mutum ya baka duniya sai ka ce yafi wanda ya yarda da Allah, yafi wanda ya yarda da mancin, kuma ka ce ka yarda da manzon Allah, kuma ka ce ga wani mutum bai yarda da manzon Allah annabin Allah ba ne, amma ka ce yafi musulmin da ya yarda da Allah da manzansa. Yadda kadai da Allah da manzansa, ko mutum lalatacce ne in ya ce ya yarda annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya yarda Allah abin bauta ne, malam ba wanda ya fi shi. Wannan laifuka da yake yi kuma yayi cuta yayi sata, wannan laifi ne kuma daban. Amma dai wanda iya yadda da Allah ba yadda za a yi komai lalacewarsa, komai kirkin wanda ice bai yadda da annabi Muhammadu a matsayin manzo Allah ba, to me ma kirkin to? Mutum ya baka abin da aka cika koshi shine ya kirki? Kirki Allah, yadda Allah da Allah da manzansa shine kirki. Saboda haka kada mu kuskura komai ka je musulmi dai bai kyauta ba, in yayi abin da bai kyauta ka ce bai kyauta ba, amma kada ka kwatanta suka ce kafiri ya fi shi. Ka ce dai kai anama kai kana musulmi amma baka kyauta ba, ai musulunci bai ce kai kaza ba, to wannan ka iya masa faɗa, amma dai ka ce kafiri ya fi shi. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, afa man kana mu'minan kaman kana fasika, malakum kaifa tahkumun, am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard, am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ba zai taɓa yiwa ba. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun. Kada ƙara haɗa kafirai da cewa daidai suke da musulmi ko sun fi musulmi. Wannan yana cin abin da ke ware musulunci.
والدليل قوله تعالى: ومن يتوله منكم فإنه منه إن الله لا يهدي القوم. التاسع: من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى فهو كافر. Wanda da yake jin akwai wani abu da yafi na manzon Allah, wanda za a iya barin na manzon Allah a yi shi, ko ɗariƙa ce ko mazhaba ce ko ƙungiya ce kake jin yin ta yafi yin abin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan abin kawai ka fita musulunci. Ma kun sa akwai masu ba da abin da suke cewa ma an kai shi kama fi kama zama Allah, ba ma wai kama ba annabi, a'a, Allah ma kai ne. Ga nan suna zaune, wata mata ta zo min da ɗan taron Alhamis ɗin nan, wai an kai shi wani guri an masa tarbiya, yana cewa shi Allah ne. Yana zuwa ku na rankwashe shi aka, sai na ga yana so sanan ta, ba ka ce kai ne Allah? Yaran nan suna zaune aka yi ran Alhamis, nace na rankwashe shi aka, nace ka ce kai Allah ba ne? Nace Allah yanzu kai Allah ne? Ga uwarka ga ubanka, lam yalid wa lam yulad. Nace ku sa shi a daki ku kulle shi, ku aje mu kullum, ku bashi sati 5, saboda huwa yut'imu wa la yut'am. Yawa mu gwada shi mu gani ko a jahilce ma, tunda ya ce shi Allah ne, to mun karanta Allah wa huwa yut'imu wa la yut'am. To a sa shi a daki a kulle shi a bashi sati 3 mu gani. Saboda an taɓa yin haka shekara wajen 30 da suka wuce, wani shi ma ɗansa aka sa shi wai yayi tarbiyya, ya zo ya ce ya zama Allah, shine uban ya kulle shi. Amalan da ya awa 24 bai shigo bai ce wayo Allah. Baba ya ce a wani Allah kuma? Ce ya tuba, ya ce ka tuba daga me? Aka za mu zo mu tuba ba kai. Ya ji yunwa. Ice nan za ka yi kashi kai fitsari, saboda kai ka ce kai Allah ne, to bari mu gwada ɗaya daga cikin sufofin Allah, mu gwada ka mu gani. To kaga waɗannan suna kafirtar da yara. Sannan na 10, al'iradu an dinillah la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Kau da kai da watsi da addinin Allah, baka koyansa baka koyar da shi, ba ma ruwanka da addini. Yanzu wani hatta kai kace masa Allah sai ce shi fa aikinsa ba Allah, a aikinsa wai ba Allah. Kuma an jima shiga masallaci ce Allahu akbar, amma ka ce ai mu ba ma aiki don Allah, ko ba don Allah muke ba, ko ba Allah ya samu ba, kuma ba ma neman lada a wajen Allah, ba aikin Allah yake ba. Kuma ya mutu a zo a yi masa jana'iza abin da ya sha a makabartar musulmi. Ai duk wanda bai ce baya aikin Allah, kamata shi ma ya mutu kai masa aikin Allah. Malam, duk aikin da kake a duniya, in ka inganta, ka so aikin da kake, ka inganta aikin da kake, kuma ka nemi aljanna da shi. Ko ina ka samu kanka, ka so aikin, ka inganta aikin, kuma ka nemi aljanna da shi. Don baka son aiki ba za ka tsaya ka yi shi da kyau ba. In ko baka yi shi da kyau ba zai inganci ba. In ko bai inganci ba za ka samu aljanna da shi ba. So da kan kasuwanci kake, ana shiga aljanna ta hanyar kasuwanci. In noma kake, ta hanyar noma ana shiga aljanna. In kiwo kake, ta hanyar wannan. In mulki kake, ta hanyar mulki ana shiga aljanna. Kai adalci, kai gaskiya, ka riƙe amana, ka ji tausayi, malam, ka ga ranar alkiyama in baka shiga aljanna ba. Aljanna sauƙin samu gare ta a cikin komai, har karuwa ma ta samu aljanna da ta shayar da kare. Kare abin banza, amma kuma ga wata ta shiga aljanna sakamakon tausaya masa da ta yi. To kau da kai daga addinin Allah, mutum ba ruwansa, yana musulmi amma baya zuwa majalisi, baya zuwa makaranta, ba abin da yake sai dai ya ci ya koshi ya kwanta ya bacci, da tashi sai ya fita kasuwa. Minti awa ɗaya ba zai iya bayarwa ya karatun Qur'ani ko ya azkar ba. To wannan hatsari ne babba. Saboda haka muna fata Allah ya tsare mu. To mun gama da kaso na ɗaya, sai kaso na biyu a gurguje. Wasu shawarwari ne guda 10 ya kamata musulmi ya kiyaye su yau da gobe. In ka kiyaye waɗannan abubuwan guda 10, ka dinga auna kanka ga kana yin su. Na farko, sallah a jam'i. Kana yin salloli 5 a jam'i? Ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kana yin su a jam'i? Duk sati kana yin sallah 35. To ka tsaya kai lissafi ka ga a sallolin nan 35 nawa ne a jam'i, nawa ne ban yi a jam'i ba. Kuma ka san wacce tafi hatsari in ba a yin ta a jam'i? Asuba. Kowa yanzu nan yayi shiru. Wani ya ce wallahi ka jiya ku kasa an samu matsala ba.
Sallah biyar a jam'i ita ce ma'auninka ta kullum. Sannan na biyu, shafi'i da wutiri, domin da shi ake kullewa, daga shi sai me? Sai bacci. Aƙallan sa raka'a uku, shafi'i raka'a biyu, wutiri raka'a ɗaya. Kaga ka gama hayaniyarka, ka je ka rufe daranka da me? Da sallah. Na uku, raka'atul fajri, ita kuma ita ake budewa da ita. Da ka tashi kafin kai asuba sai kai me? Raka'atul fajri. Kaga ka rufe daranka da sallah, ka buɗe shi da sallah. Na huɗu, rawatib. Rawatib su ne rakawoyin nan da ake guda 12, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kana yin su za a buɗe maka ƙofa aljanna takwas, a ce ka zaɓa ka shiga. Hudu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Kana yin su. Sannan na biyar, sallar duha, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ta'ala ce wa zai dinga yin raka'a huɗu sallar duha, ni kuma zan kare shi har rana ta faɗi ba abin da zai same shi. To baka salloli biyar a jam'i, baka rawatib, baka shafi'i da wutiri, baka raka'atul fajri, baka sallar duha, kullum kuma ake yin waɗannan. Sannan na shida, zikirin safe da zikirin yamma. Kakkai sakaci da wannan, saboda wata musifar da ita ake tashi, wata musifa kuma da ita ake kwanciya. Idan kai zikirin safe zaka fita, to duk wata musifa da zaka tinkara ka sa bulletproof, zaka shiga rigima. Wannan addu'ar da zaka yi da safe kafin ka tafi gona ko kasuwa ko noma ko wa'azi ko karantarwa, wannan addu'a kakai sakaci da zikirin safen nan. Mafi ƙarancin sa kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Ko baka koyi ba, tashi kai tafiyarka kafa 100. Sannan kai zikirin yamma bayan la'asar zuwa faduwar rana, shi da ake zikirin yamma. Sannan zikirin kwanciya da zikirin tashi, mafi karanci kai haka da hannunka, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki da nasi, ka shafa a jikinka, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka shashafe jikinka, kai haka sau uku. Wallahi duk wata musifa an ta zo da daddare sai dai ta kwana a gefe, ka kwana a gefe. Da mai jifanka, da mai maka baki, da mai maka sihiri, da mai maka tsafi, da mai turo maka shedanu, in suka zo za su ce ba za mu iya shiga gurin nan ba, za su juya ne. Saboda wannan falaki da nasin da ka goggoge jikinka da ita, ka yi maganin shaidanu. Zikirin kwanciya da zikirin tashi ka yi sakaci da shi. In ka tashi aƙalla kai bismika Allahumma amutu ahya. Zikirin shiga gida da zikirin fitowa. In zaka shiga gida baka san me ya biyo ka ba, in zaka fito baka san da me zaka haɗu ba. Zikirin shiga masallaci da zikirin fita daga masallaci. In zaka shigo masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba rahmatika. Duk wanda ya zo masallaci rahama ya zo nema. In zaka fita, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba fadlika. Wanda ya bar masallaci ya tafi neman arziki ne, wanda ya zo masallaci ya zo neman rahama. To kakkai sakaci da waɗannan azkar. Na'am, sun haɗu sun cika ko? Zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin shiga gida, zikirin fitowa, zikirin shiga masallaci, zikirin fitowa, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Kun ga ban ɗakin nan, khubus da khaba'is, wallahi kai hankali da su. Kaji sunansu khubus khaba'is. Shedanu ne dandazo marasa mutunci suke taruwa a banɗaki. Sun san an banɗaki ba ambaton Allah, akwai zarni akwai ɗoyi. Shi kuma aljani zarni yake so da ɗoyi. To sai su shiga banɗaki su taru. Ka zo ka kaɓa wandonka da zaka shiga ka ce bismillah Allahumma inna a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. To sai su zo su tattaru, duk wata musifa ta shige ka. Zaka ji wani ce daga fitowa daga banɗaki na ji gaba na faɗi. To ka ɗebo musifa, khubusi da khaba'is ka ɗebo. Ko da shiga ban ɗaki sai na ji gaba na faɗi, khubusu da khaba'is suna nan. Ko ka manta, fito maza, fito da gudu ka kai ka koma.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Mata su iya, yara su iya. To kun ga waɗannan ɓangaren addu'o'i biyar, ɓangaren salloli biyar, an haɗa nawa? 10. To sai abubuwan da suke kankare zunubi shine gaba ta ƙarshe guda 10. Sheikhul Islam ya ce Allah ya ambace ka, Allah yana kankare maka zunubi ta hanya 10. Na farko istighfari, na biyu tuba, na uku aiki mai kyau, na huɗu addu'ar da musulmi suke maka, na biyar wani ya aikin alheri ya ce ya saka ka a ciki, kamar wani ya gina masallacin da ya ce da iyayena da kakannina da duk dangina na sa su a cikin wannan sadaka jariya da ne ko wakafi da ne, to zaka dinga samun lada sai a kankare ma zunubi. Na shida, musifin da Allah yake ɗora mana yau da gobe, kai tuntuɓe, kai asara, ka bige, ka ji rauni, wani ya zage ka, wani ya ɓata maka, duk waɗannan abubuwan su suke kankare zunubi. Ma mun musibatun tusibul muslima illa kafara Allahu anhu biha sayyi'atu, hatta shaukata yashakuha, ko kaya ka taka sai an kankare ma zunubi. To wannan yana ciki. Sannan azabar kabari, cikin kabarin nan da kake gani akwai abubuwa da yawa, sai Allah kai mu da sa'a. Amma kabari in baka shirya masa ba akwai matsala cikin kabarin nan. Ai tun a nan duniya kaga yadda kabari yake, ka dai ga faɗinsa, kaga tsawonsa, kuma kaga yadda masoya suke ƙoƙarin cusa mutum a ciki, kaga da abin da mutum ya zo duniya, kuma kaga da abin da ake raka shi lahira. Duk wani agogo mai kyau cire shi ake, duk wata riga mai kyau cire ta ake. Ba za a kai ka da boyel ko shadda ba, ba za a kai ka da takalmi ko a kai ka da zobe ko da agogo ko da hula, duk cire su za a yi, na magada ne. Ramakalla dan farin nan dai da za a dan raga maka kafin ka narke. Ciki kuma shi yake fara fashewa, shi yake fara yin bindiga ya fashe, sai tsutsotsi su fara ci, daga nan kuma sai su cinye gaba ɗaya saura ƙashi. Ana Nana nan ƙashin shi ma ya zama ƙasa, sai ranar alƙiyama Allah ya ce kowa ya fito, sai a fito. To azaba haka ake shanta, ni'ima ma haka ake shanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a cikin sallah mu dinga Allahumma na'udzu bika min azabil qabri wa a'udhu min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Da azabar kabari kullum a sallah ka dinga neman tsari, Allah tsare ka azabar kabari. To sai kuma kantara bainal jannati wan nar, akwai wata gada tsakanin wuta da aljanna, a nan Allah ta'ala ke tsaya wa mutane hisabi, a dan ciccire wani za'ana ma fi sudurihim min gil ikwana ala surur mutaqabili. To Allah ya sa mu cika da imani. To dan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kore ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana.